Sauti na ɗaya, bayani kan fikihu da zai zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Fikihu yana bayani ne kan hukuncin shari'a da ya hau kan mukallifai, talikai da Ubangiji ya ɗora musu. Hukuncin shari'a wani abu ne da ya hau kan kowane mutum ba togiya, kowane mutum yana kansa. Kamar yadda Shahid Sadar ya tarifinsa a littafin Ilmul Usul, Durusun fi Ilmul Usul, a shafi na 62 yana cewa alhukumar shar'i, hukuncin shari'a, huwa tashri'u sadir min Allah, shine shar'antawa, sanya doka da ya zo daga Ubangiji, litanzimi hayatul insan, domin tsara rayuwar mutum. Wannan tsarin rayuwar mutum, sawa'un kana muta'allikan bi af'alihi aw bi dhatihi, ya ta'allaka da ayyukansa ne, kama ce yi sallah, yi hajji, yi zakka, ko bi zatihi, ko da kansa, kamar a ce masa ya aski, wannan wani abu ne wanda ya ta'allaka da kansa, aw bi ashiya'in ukhra, ko da wasu abubuwa, dakhilatun fi hayatihi, wacce take shiga cikin rayuwarsa, kuma hukuncin da ya ta'allaka tsakaninsa da wata dabba ko da wasu kaya, kamar mallaka na kaya, wani abu ne wanda ya shiga rayuwarsa. Wannan hukunci ɗin na shari'a, wani lokaci za mu ga shari'a ta ɗora shi kai tsaye a kan mutum, wani lokaci kuma a'a, ta ɗora shi a kan wani abu da ya ta'allaka da mutum. A cikin wannan shafin ma har ila yau za mu ga Shahid Sadar yana cewa taksimul hukum ila taklifi wa wada'i, sai ya kasa hukunci zuwa taklifi da wada'i, yayin da yake ne da cewa hukunci wada'i shine hukuncin da ya ta'allaka da bayi da mutum, ya kuma daidaita ayyukansa, ya kalli ayyukansa, ya magana da su ba kai tsaye ba, sai ya kira shi hukunci wada'i. Ya ce kamar hukunce-hukuncen da suke tsara alaƙar auratayya. Misali, a ce sharaɗi ne kafin ya kusanci mace dole ta zo matarsa. A ce masa ruku'u rukuni ne na sallah, fuskanta alƙibla sharaɗi ne na ingancin sallah, shigar lokaci sharaɗi ne na wajabcin sallah. Irin wannan hukunce-hukunce da za mu ce kaza sharaɗi ne, kaza ɓangare ne, kaza sababi ne, kaza yanki ne, irin wannan hukunce-hukunce sukan zo sai ake ce musu hukunci wada'i. Auratayya hukunci ne wada'i, mallaka hukunci ne wada'i. Hukunci wada'i ko da yaushe za mu ga a gefensa akwai hukunci taklifi, da wada'in da taklifin duk ahkam shar'iyya ne. Na'am, wani lokaci za mu zo bayani kan hukunci maulawi da irshadi da sauran kashe-kashen hukunci. Wani lokaci irshadi ne da zartar da hukunci na hankali shari'a take yi, ba assasawa take yi ba. Wani lokaci kuma assasawa take yi, wanda yake galiban shi ne mai rinjaye a hukunci maulawi, wato umarni na Ubangiji a matsayinsa na Ubangiji, ko kuma umarni na mai shari'a a matsayinsa na mai shari'a, amincin Allah ya tabbata gare shi. Wani lokaci kuma hukunci ne wanda yake a nuni ne zuwa ga cewa an zartar da wannan hukuncin hankalin. Saboda haka hukunci wad'i a istilahinsa shine kamar da aka yi tarifinsa, Ba kai tsaye ke fuskantar mutum ba, kamar hukunci wadai, kamar mace auratayya hukunci ne, amma hukunci ne wadai. A gefensa akwai hukunci taklifi, kamar wajabcin ɗaukar nauyin rayuwar mace ta hanyar ciyarwa da tufatarwa, wannan hukunci ne taklifi. Wajabcin ita kuma ta bibiyayya gare shi a shimfiɗarsa da sauran wasu abubuwa da aka ɗora mata, wannan ma hukunci ne taklifi. Kamar mallaka hukunci ne na shari'a wada'i, amma a gefensa akwai hukunci taklifi, kamar haramcin cin dukiyar mutane ba da izininsu ba. Hukunci ne da ya ɗauri kansu, mahamul ne da ya ɗauri kansu a matsayinsu na mawdu'atul ahkam. Kama mu ce as-salatu wajibatun, wajibatun mahamul ne a cikin wannan jumla da kai tsaye ya hau kan sallah, wanda yake ita kuma aiki ne na mukallaf, kai tsaye aka ɗora mishi shi. Wannan hukunci taklifi shine ke kasuwa zuwa ga wajibi, kamar wajabcin sallah, mustahabbi kamar yin nafila ko sallar dare, haramci kamar haramcin zina da sai da makami ga makiya musulunci wanda za su yi amfani da shi wajen yakan musulmi, ko karhanci kamar saba alkawari, an yi da mutum za a haɗu ƙarfe kaza sai ya saba, ko kuma halacci kamar abin da ya shafi halaccin sanya tufafi wanda yake ba haramta sa irin shi ba, kamar zinare ga namiji, wannan haramun ne. Amma ba haka ba, sauran abu tufafi halal ne yasa, ko halaccin cin abincinsa na halal ko shan ruwa, to wani abu ne wanda yake halal. Wannan shine kashe-kashen hukunci taklifi guda biyar. A nan za mu ga a matakin farko hukuncin shari'a shine tsari da Allah ya saukar, ko kuma dokoki da Allah ya saukar domin tsara rayuwar mutum. Sun ta'allaka da ayyukan mutum ne, ko sun ta'allaka da zatinsa, ko sun ta'allaka da wasu abubuwa da suka shiga rayuwarsa. Sannan wani lokaci hukunci kai tsaye yake fuskanta aikin mutum, kamar wajabci, mustahabbanci, haramci, halacci, karhanci, sai su kira shi hukunci taklifi wanda aka kallafa mutum a kansa. Wani lokaci kuma ya fuskanci wasu abubuwa ne da suka ta'allaka da aikin mutum ba kai tsaye ba, kamar auratayya, mallaka, kaza sharaɗi ne, kaza sababi ne, kaza ɓangare ne. Irin wannan sai zamanto sun ana kiransa hukunci da aka sanya, wato hukunci wada'i. Da sannu za mu yi bayani a taƙaice kan sauran nau'in hukunce-hukunce a cikin sautuka masu zuwa nan gaba kaɗan. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.